Labarin namu da ƙasar Italiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga kan gaba wajen zawarcin da take yi wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna, wato Joshua Zirkzee, ɗan asalin ƙasar Holland. Ɗan wasan dai mai shekaru 22 a duniya, ƙungiyoyi da dama ne a ƙasar Ingila suke zawarcin sa, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wadda a cikin satin da ya gabata aka bayyana cewa ta tattauna da wakilansa kuma tana shirin kai tayin kuɗi euro miliyan 40 domin siyan matashin ɗan wasan gaban. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce dai ta bayyana cewa duk ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho sai ta biya fam miliyan 40. Manchester United dai ta sanya ɗan wasan a kasuwa sakamakon rashin jituwa da suka samu da kocin ƙungiyar na yanzu, wato Erik ten Hag, duk da cewa har yanzu ba a san makomar kocin ba a daidai wannan lokaci. Sai dai ɗan wasan a watan Janairu ya koma zama aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ta ƙasar Jamus, kuma ya taimaka mata ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai da suka rashin nasara a hannun Real Madrid da ci ɗaya mai ban haushi. Kawo yanzu Manchester United ta bayyana cewa duk ƙungiyar da take son ɗan wasan sai ta biya fam miliyan 40. Sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta bayyana cewa ba ta da kuɗin da za ta iya sayan ɗan wasan akan kuɗi fam miliyan 40, sai dai za ta iya sake neman a bata aron ɗan wasan na kakar wasa guda ɗaya, amma da sharaɗin cewa idan an kammala kakar wasa ta shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 za ta siyi ɗan wasan a adadin kuɗin da Manchester ɗin ta ga za ta iya siyan mata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ma tana zawarcin matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila wanda Manchester ta siya a shekara ta 2021. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce dai take ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Alphonso Davies, ɗan asalin ƙasar Canada. Ɗan wasan dai saura kwantaragin shekara ɗaya kwantaragin sa ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma ya kasa sabunta kwantaragi sakamakon kasa cimma yarjejeniya da ƙungiyar. Ƙungiyar Madrid dai tana ci gaba da tattaunawa da wakilansa domin ganin cewa ta siyi ɗan wasan araha a wannan lokaci, ko kuma ta bari a ƙarshen wannan kakar da za a fara ta samu ɗan wasan a ba tare da ta siya ba, kamar yadda ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai tana ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasa wato Benjamin Sesko domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ƙasar Jamus. Ita ma Manchester United tana ci gaba da zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ta bayyana cewa tana son ta ci gaba da riƙe 'yan wasannin da ta karɓi aro guda biyu daga ƙungiyoyin Manchester City da Atletico Madrid, wato ɗan wasa Joao Cancelo da kuma ɗan wasa Joao Felix, dukkaninsu 'yan ƙasar Portugal. 'Yan wasannin dai guda biyu sun shafe kakar wasa guda ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin zaman aro na kakar wasa guda ɗaya. Manchester City kuma tana fatan za ta sake sabon kwantaragin ɗan wasanta, wato ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Phil Foden, wanda ake sa ran za ta mai da shi ɗan wasan da kowane ɗan wasa karɓar albashi a yankin Birtaniya baki. Ɗan wasan da a yanzu yana cikin tawagar Ingila da za su fafata a gasar nahiyar Turai da za a fafata a ranar Juma'a mai zuwa, kuma a kakar wasan da ta gabata shine matashin ɗan wasan da kowane ɗan wasa hazaƙa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.